'Yan uwana sun tsane ni sabida suna tunanin ni na kashe mahaifinmu. Story time. Mahaifina ya auri mace ɗaya, mahaifiyana kenan, kuma ta haifi masa yara huɗu. A cikin mu mu huɗu, ni ne na uku kuma ni ne kaɗai namiji. Lokacin da nake ƙarami, babana yana aiki ne a banki, daga baya aka kore shi daga aikin banki lokacin ina secondary school, senior secondary school SS2. Babana ya karɓi loan na wasu miliyoyi daga banki bayan koran shi da aka yi a aiki. Ya fara business na building materials, kayan gini kenan, kuma yana sayar da chemicals. Kuma business ɗin ya karɓe shi sosai don muna samun komai lokacin fiye da lokacin da yake aiki a banki. Har ya samu ya biya loan da ya karɓa kuma ya yi ginin kansa. Dama can a haya muke. Shekaransa 7 da fara business lokacin har na gama university kuma na yi shirin na zo na fara kasuwanci tare da mahaifina kafin wannan ƙaddaran ta same mu. Wata rana ranar Alhamis na tashi da safe ina sauri na shiga falo, sai na ga wayan shi a kan tebur kamar ya manta da shi, sai na duba na ga yana da 20 missed call, sai na je na duba shi a ɗaki domin na bashi wayansa, sai wani call ɗin ya kuma shigowa. Yana ɗauka sai aka ce mishi ai kasuwa yayi gobara, babu abin da aka fitar a shagon mu. Babana ya ruɗe, ban taɓa ganin babban mutum yana kuka ba balle mahaifina sai a wannan ranar. Haka muka yi rushing zuwa kasuwa, ni na yi driving don ba zai iya yin driving ba a halin da yake ciki. Mun je mun gani babu abin da aka fitar. Mun yi tambayan mene sanadin wutan, aka ce ai ba a sani ba don cikin dare ne abin ya fara, kuma an kira fire service ma ba su zo da wuri ba. Yanzu komai ya ƙone, mutane sun rasa dukiya. Lokacin labari ya yaɗu ko ina don labarai ko ta ina har news an sa labarin. Mun koma gida, shi ma trailer da ya ɗauko mana kayan chemical muke jiran mu maye gurbin abin da ya faru. Shi ma yayi accident, serious accident yayi, babu abin da aka samu aka ɗauka a motan sai raguwan POP da aka samu aka fitar. A lokacin addu'ar mu shine kar hawan jini ya kama mahaifinmu, dan a cikin ini ɗaya komai da komai ya sauya. Babu abin da ya rage mana sai wannan miliyan 2 da yake account ɗin mahaifina kuma ya tura domin a kawo mana chemical, kuma ga abin da ya faru. Babana ya je ya karɓi wani loan na miliyan 20 a hannun abokinsa, muka fara yin business da shi. Komai ya ɗan fara dawowa daidai, amma duk riban da muka samu muna biyan loan ne da shi. Kuma agreement suka yi akan shi ne zai biya su a wata 5, idan kuma bai biya su a wata 5 ba, to za a ƙara masa kuɗi, ma'ana za a ƙara masa interest, riba kenan. To yanzu dai wata 5 ya cika kuma miliyan 7 kawai muka samu muka bayar. Kuma sabida dama sun yi agreement kuma da lauya a cikin yarjejeniyan da suka yi, don haka babu maganar abota a yanzu. Sabida babana ya roƙi abokin shi akan su yi tsakaninsu, amma abokinsa ya ce yanzu duniya babu yarda, shi yasa ya shigar da lauya zancen. Dan yana da gaskiya, don kuɗi na haɗa ɗa da mahaifi ma balle kuma abokanai. Kuma ya sha bada bashi amma haka ba a cika biyan sa ba. Ƙarshe ma sai dai ya koma bada haƙuri a biya shi da ya taimaka musu. Don haka wannan karon ya ce dole sai. Damuwa ya yi wa mahaifina yawa, haka har ya kai shi ga kwanciya a asibiti. Bayan gwaje-gwaje aka ce duka kidney ɗinsa, ƙoda kenan, ya samu matsala. Kun dai san wannan ciwon kashe kuɗi ne, don haka yana buƙatan a canza masa ƙoda, a yi masa dashen ƙoda kenan, kuma urgently, da gaggawa ake da buƙatan haka. Ba mu da kuɗin da za mu yi haka, ‘yan uwa da abokan arziki duk sun kawo gudunmawansu, mutane suna ta kawo gudunmawa, amma kuɗin baya isan mu. Kafin babana ya fara wannan rashin lafiyan, dan suna ɗan samun matsala tare da mahaifiyana akan kuɗi, duk da tana iya ƙoƙarinta, amma a yanzu tana buƙatan wasu abubuwan, amma babana ya ƙi ya bata ko sisi, har lokacin ya kai su ga yana ƙirga mata Maggi ne idan za ta yi abinci a wannan lokacin. Meanwhile babu wanda ya san ina nan da miliyan 7 cash a ɗakina, ni da babana kaɗai muka san wannan zancen kuɗin. Muka kuma haƙa rami muka binne, sannan muka mayar da tiles ɗin muka rufe ni da shi, babu wanda zai san akwai kuɗi. Yanzu haka likitoci sun bamu kwanaki akan idan bamu biya kuɗi an yi masa aiki ba, za mu iya rasa mahaifinmu. Mu haɗu a part 2 domin jin ƙarshen wannan. Mu haɗu a part 2 domin jin ƙarshen wannan labarin kuma wannan cakwakiyan. Domin samun part 2 ɗin wannan labarin, ku je kan YouTube ɗina, zan yi posting ɗin shi a can. Ku tabbata kun yi min subscription, sannan ku yi liking da comment. Allah ya sa mu.